Bayan labaran duniya, za a ji mahangar wani tsohon jakadan Najeriya a Amurka a game da harin yunkurin kashe ɗan takarar jam'iyyar Republicans da aka yi. Za kuma a ji cewa wata babbar kotu a jihar Kano ta sake tabbatar da halarcin Sarki Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano, tare da haramtawa Sarki Aminu Ado Bayero da sauran sarakunan da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta rushe masarautunsu ayyana kansu a matsayin sarakunan Kano. Daga bisani kuma za mu kawo muku shirin 'yan ƙasa da hukuma wanda Mahmud Ibrahim Kwari zai gabatar, sai kuma labaran wasanni daga nan Washington DC. Amma yanzu za mu fara da shan labaran duniya.
To jama'a, salamu, ga labaran duniya. Donald Trump ya zaɓi Sanata J.D. Vance na jihar Ohio a matsayin abokin takararsa na jam'iyyar Republican. Vance ya zama mashahuri a ƙasar bayan rubuta tarihinsa na Hillbilly Elegy. Vance ya kasance babban abokin adawar Trump a lokacin zaɓen shugaban ƙasa na 2016, amma ya sauya matsayarsa, yana mai cewa ayyukan Trump a ofis sun tabbatar masa ba daidai yake ba. Vance ya samu nasara a yunkurinsa na neman kujerar majalisar dattijai a shekarar 2022, inda ya samu goyon bayan Trump. A yanzu Vance mai biyayya ne ga Trump, wanda ke kalubalanta sahihancin tuhumar laifuka da hukunce-hukuncen da ake wa Trump da kuma ayar tambaya kan sakamakon zaɓen shekarar 2020. A ɗaya ɓangaren kuma, yau Litinin ne wani alkalin ƙasar Amurka ya yi watsi da ƙarar tsohon shugaban ƙasar Donald Trump da ake zarginsa da ɓoye ɗaruruwan takardun tsaron ƙasar ba bisa ƙa'ida ba a gidansa da ke gaɓar tekun Florida a lokacin da ya bar mulki a shekarar 2021. Wannan nasara ce mai ban mamaki ga Trump a shari'a, yayin da 'yan jam'iyyar Republican ke shirin gabatar da shi a hukumance a matsayin ɗan takararsa na shugaban ƙasa a shekarar 2024, kwanaki kaɗan bayan tsallake rijiya da baya. Mai shari'a Aileen Cannon, wadda Trump ya naɗa, ta yi watsi da shari'ar takardun, wanda galibi ana ɗaukarsa a matsayin mafi ƙarfi na tuhume-tuhume huɗu da ba a taɓa ganin irinsa ba akan Trump a cikin watanni 16 da suka gabata, bisa hujjar cewa an naɗa lauya na musamman na ma'aikatar shari'a Jack Smith ba ta hanyar ta dace ba, da kuma cewa majalisar ba ta yi zaɓe ba na musamman ba don tallafawa binciken. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumomi a arewa maso yammacin Pakistan sun faɗi yau Litinin cewa wani ɗan ƙunar baƙin wake ya tuka wata mota ɗauke da mai a cikin a wani sansanin soji, sannan wasu mahara ɗauke da makamai suka kutsa cikinta, wanda ya sanadin mutuwar akalla soji uku tare da jikkata wasu 12. Harin da aka kai kafin wayewar gari ya faru ne a garin Bannu da ke lardin Khyber Pakhtunkhwa mai iyaka da Afghanistan. Jami'an 'yan sandan yankin da shaidun gani da isan bayyana cewa tsananin ƙarfin fashewar ya kuma tarwatsa gidajen fararen hula da ke kusa da wurin tare da jikkata akalla mutane shida. Majiyoyin tsaro sun shaida Muryar Amurka cewa sojojin Pakistan sun yi gaggawar ritsa maharan a wani ɓangare na ginin, inda suka kashe huɗu daga cikinsu a wani ƙazamin faɗan da ya biyo baya. Sun ce kwamandojin sojan na gundumar na ayyukan share fage don kawar da barazana da kuma tsaron gidan gaba ɗaya. Daga ƙarshe, hukumar bayar da agajin gaggawa ta Afirka ta Kudu ta ce ma'aikatan kashe gobara shida ne suka mutu sakamakon gobarar daji a lardin KwaZulu Natal da ke gabashin ƙasar, sannan wasu biyu na cikin mawuyacin hali. Hukumomin ƙasar sun faɗi yau Litinin cewa suna zargin cewa wataƙila mafarauta ne suka tayar da gobarar a ranar Lahadin ta gabata da nufin kama dabbobi domin kashe su. Mai magana da yan hukumar ba da agajin gaggawa ta ce ma'aikatan kashe gobara uku ne suka mutu a wurin da gobarar ta tashi a kusa da birnin Boston, mai tazarar kilomita 130 daga cikin birnin Durban da ke gabar tekun gabashin ƙasar. Wasu ma'aikatan kashe gobara uku sun mutu jim kaɗan bayan an kwantar da su a asibiti. An kashe wasu mutane bakwai a wasu gobarar daji a lardin a cikin makon da ya gabata.
A gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ta yanzu za mu buɗe taskar rahotanninmu. Yayin da ake ci gaba da gangamin yaƙin neman zaɓe a nan Amurka, inda tsohon shugaba kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican Donald Trump ya tsallake rijiya da baya Lokacin da aka yi yunkurin harbe shi. Muryar Amurka ta tattauna da wani tsohon jakadan Najeriya a Amurka, Ambassador Suleiman Dahiru, don ya bayyana ra'ayin shi akan wannan al'amari da irin tasirin da yake ganin zai yi a zaɓen Amurka na watan Nuwamban bana, sai ya ce.
Wannan abu da ya faru, wasu za su ƙara son shi, wasu za su ƙara rashin ƙaunan shi.
Duk da cewa shi aka kai wa hari.
Sannan kuma a siyasa an kai harin, ai da ba ana so a kashe shi ne. Sa'a yi da ba a kashe shi ba. Don haka wayanda suka yi niyan su kashe shi ba za su fasa ba.
Idan muka yi la'akari da wanda hukuma ta kama da laifin kai wannan hari, matashi ɗan shekaru 20, kuma ɗan jam'iyyar Republican ɗin na Trump, wanda yake zaune kamar sa'a ɗaya daga inda aka abin ya faru.
Wanda an kashe shi ba.
To sai dai kuma an ce ya ba da gudunmawa ga jam'iyyar Democrat.
Eh.
Yaya kake kallon al'amarin cewa wanda ya kai mishi hari ɗan jam'iyyar shi ne?
To, ai wato koda kana jam'iyya, in ka ga ɗan takarar jam'iyya baya yin abin da ya kamata, ba wai za ka fita daga cikin jam'iyyan ba, amma ba za ka so wannan ɗan takarar ya ci gaba ba. Abin da ya faru kenan. Shi wanda aka ɗan shekara 20, ko da shike an kashe shi, ɗan Republican Party ne, amma bai amince da aƙidan siyasar Donald Trump ba. Ni a ganina ya fi son da wani ne ya fito tsayawa. To, maganin cewa ya yi gudumawa wa Democratic Party, ana yin haka a ko'ina. In kana jin ɗan takara na jam'iyya wanda ba naka ba, amma kana gani zai biya buƙata wa mutane, za ka iya mara mishi baya ba tare da ka mara wa baya wa wanda jam'iyyar da kake bi ba. Ni na gani abin da ya faru, kuma ni a gani na ko a ina a duniya ya kamata mutane su bi ra'ayinsu. Ɗan takara zai biya musu buƙata ko ba zai biya musu buƙata ba. In aka dubi zaɓe da aka yi a Ingila kwanakin nan, ko menene ya tafi daidai. A halin gaskiya, Amerika a dame take akan ba a son Donald Trump. Sannan kuma Democratic Party manyansu sun fito ba su son Joe Biden, cewa ya tsufa, sannan kuma yana maganganu wanda ba kai ba. Republican Party ba wai suna son Donald Trump ba, amma suna tsoro. A Republican Democratic Party ba a son Joe Biden, ana gani in ba mai da hankali ba, a dalilin nacewan shi tsaya, za a kada Democratic Party. Shi ba da niyan ya sauka, ya ce sai dai Allah ya faɗa mishi ya sauka, amma in ba Allah ne ya faɗa mishi ba, shi zai tsaya a wannan zaɓen. To ya sa zaɓe in aka zo yi, ina gani yawancin mutanen Amerika ma watakila ba za su fito su yi zaɓen ba.
Ambassador Suleiman Dahiru kenan a wata tattaunawar da na yi da shi ta wayar tarho. Daga batun siyasar Amurka za mu taɓo batun takaddamar masarautar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya. A ci gaba da takaddamar masarautun Kano, a yau Litinin ne wata babbar kotun jihar Kano ta umarci sarakunan nan guda biyar da gwamnatin jihar ta tuɓewa rawani a cikin watan Mayu cewa su miƙa dukkanin kadarori da kayayyakin tarihin sarauta da ke hannunsu, bayan da ta bayyana sahihancin dokar rusa masarautun da majalisar dokokin jihar ta yi. Mahmud Ibrahim Kwari ina ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A zaman kotun na Litinin ɗin nan ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Adamu Aliyu, babbar kotun Kanan ta umarci sarakunan Kano da Bichi da Karaye da Gaya da kuma Rano da gwamnatin Kano ta sauke su daina ayyana kansu a waɗannan mukamai, tana mai tabbatar da ingancin dawo da Sarki Sanusi na biyu kan karagar mulki da gwamnatin Kano ta yi. Gwamnatin jihar Kano da majalisar dokokin jihar ne suka gabatar da karar a gaban kotun. Barista Ibrahim Isa Wangida shine ya wakilci kwamishinan shari'a na Kano a zauren kotun.
Kotu a cikin hikimata ta sake ba da odar da cewar a yau duk waɗancan sarakuna guda biyar da gwamnatin jihar Kano ta kora su dawo da duk wani abu da yake na masarauta ne, ko gida ko wani abu, duk abin da ya shafi masarauta, gidan da suke zama, fadar da suke zama, Duka ta masarautar jihar Kano ce kuma ta gwamnatin jihar Kano ce, saboda kotu ta yi odar da su dawo da su. Musamman shi wato na farko, wato shi Aminu Ado Bayero, akwai abubuwan da yawa da muke nema a hannunsa, akwai masu, akwai takalmi, akwai sauran abubuwa wanda suke sarki ne kadai zai iya amfani da su.
Sai dai lauyan da ya wakilci ɓangaren sarakunan Kano da Karaye da Rano da Bichi da kuma Gaya, Barista Hassan Tanko Kyaure, ya bayyana rashin gamsuwa da wannan hukunci.
Muka gaya wa kotu cewar wannan doka da aka yi ba abu ka'idojin da tsarin mulki ya tanada ba, domin abin da suka yi na ranar 21 da ranar 22 da ranar 23 na watan Mayu, karanta wannan doka da aka yi da gabatar da ita a majalisa, an ba abu ka'ida ba. Saboda ya kamata a ji ra'ayin jama'a, ba a yi wannan ba. Sannan kuma a cikin zaman da aka yi ba a samu majority na yawan adadin da ya kamata a samu na 'yan majalisa ba. Na riga na gaya kotu cewar muna son ta ba mu kwafin wannan hukunci da ta yi da kwafin shari'a don mu ɗauki mataki na gaba, shine appeal.
Wannan dai za a iya cewa ya ci karo da hukuncin da babbar kotun tarayya da ke Kano ta zartar kimanin makonni 4 da suka gabata, wadda ta soke rattaba hannu a kan sabuwar dokar masarautu da gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ya yi, tana mai cewa dawo da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu haramtaccen al'amari ne. Barista Ibrahim Cedi na ƙungiyar lauyoyin Najeriya reshen jihar Kano na cewa.
Tunda wannan hukunci na babbar kotun tarayya yana tsaye ba tare da kotun appeal ta jingine shi ba, ko kuma ita kotun tarayyar da kanta ta soke shi ba, za mu iya cewa akwai alamu na an samu hukunci masu cin karo da juna. A nan an samu irin haka, kotun appeal ce dai take da iko da za ta sai hantar da wanda yake ingantacce a ciki.
Sai dai al'ummar jihar Kano na ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayi game da wannan takaddama da ta shiga wata na uku da farawa.
Sunana Malam Idris, mai sana'ar POS. To a gaskiya ni dai a ra'ayina na fi samun natsuwa da ɓangaren su Aminu Ado da sauran masarautu, saboda ko ba komai kaga ci gaba ne wayannan masarautun, rushe su kaman ci baya ne a ga al'ummar Kano.
Sunana Ismail Sa'id. To alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah kuma muna gode wa wannan kotun da ta dawo bana da martabar masarautar Kano ta dawo gida ɗaya. Dama yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka zaɓi wannan gwamnatin.
Ruwa mai ruwa da lemu. Gaskiya ni a ra'ayina ban ji daɗin hukuncin nan da kotu ta yankewa, saboda ni a ra'ayina na so a ce su waɗannan sarakunan guda huɗu sun ci gaba da gudanar da mulkin su don kawo wa jihar Kano zaman lafiya.
Sunana Bala na Majema. Ya kamata mu san wane ne sarkinmu. Waccan kotun ta zo ta damalmala wa mutane lissafi, wannan ma ta zo ta damalmala wa mutane lissafi. Ni gaba ɗaya wai me yasa ma 'yan siyasa suka shiga cikin masarauta ne? 'Yan siyasa su fita daga sabgar sarauta. In za a yi sulhu muna goyon baya, amma dai 'yan siyasa su fita daga sabgar sarauta.
Wannan hukunci dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake dakon fara sauraron ɗaukaka ƙarar da gwamnatin Kano ta yi akan hukuncin babbar kotun tarayya ta Kano, wadda hakan ke alamta cewa wannan takaddama ta masarautun Kano ka iya danganawa da kotun kolin Najeriya. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
A gaida na Kwari da wannan rahoto. To kada dai a sha'afa, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da 31. A duk lokacin da ake so kuma ana iya zuwa shafinmu na yanar gizo a adireshinmu a www.voahausa.com domin sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu da suka gabata. Yanzu kuma lokaci ne da za mu gabatar muku da shirinmu na gaba.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Wannan matsalan hanyar mu kogi, babban kogin Malam Garba nan. In kogin ta kawo dai yana cin mutane da yawa. Yaran mu masu zuwa makarantar masu na nan sun rasa rayukansu ya yi yawa sosai.
Primary health care asibiti wanda aka ba mu tun zamanin Barde, tun zamanin Gongola State. Staff babu, kayan aiki babu.
Duniya fa ta waye, su san cewa abin da suke zuba mana nan, mu ma muna nan muna lissafi, muna kalla, muna jira ne ran da su ma za su dawo mazaɓan su da wani yare za su yi magana su gane mu gane ba.
Al'ummar karamar hukumar Ardo Kola a jihar Taraba ta Arewa maso gabashin Najeriya ne suke korafi kan rashin ababen bunƙasa walwala da ci gaban mazauna yankin, kuma wannan shine batunmu na yau. A dakace mu.
Harkan ba ya zan kurra daga lotan nan ne zai fara amfanin kansa yana kikura ya bido haƙƙinsa ya tattara.
Koji ko ke nasa Samura.
Madalla. Masu ware, wataƙila la'akari da yadda sha'anin ci gaban rayuwar ɗan adam ke tafiyar hawainiya a ƙasashe masu tasowa saboda rashin samar da ababen da suke zama ginshiƙan rayuwar bani Adama, ya sanya Majalisar Ɗinkin Duniya samar da wani daftarin wanzar da ci gaba mai ɗorewa a shekara ta 2015, kuma kusan dukkanin ƙasashen duniya suka rattabawa hannu bisa alkawarin cewa za su aiwatar da shi gwargwadon iko. Najeriya na cikin jerin ƙasashen da suka sanya wa wancan daftari hannu, kuma kafin haka ma bayan ƙasar ta kama tafarkin demokaradiyya babu katsewa bana shekaru 25 da suka gabata, 'yan siyasar ƙasar suke alkawarin samar da ababen inganta rayuwar 'yan ƙasar, musamman ta fuskar kiwon lafiya, ilimi, lantarki, hanyoyi da gadoji da za su sauƙaƙa zirga-zirgar jama'a da kuma uwa uba raya noma da kiwo. Sai dai har yanzu 'yan Najeriya da dama na fama da kamfa ko ma rashin waɗancan ababe a birane da karkara na ƙasar ta Najeriya. Al'ummar garin Ardokola mai nisan kilomita ƙasa da 10 daga Jalingo, shalkwatar jihar Taraba a arewa maso gabashin Najeriya, na fama da irin waɗannan matsaloli na ababen rayuwa daban-daban.
Kana magana da hakimin Ardokola ne mai suna Alhaji Yusuf Abubakar. Muna da matsaloli da yawa kamar rashin zaman lafiya na irin masu daji da kuma rashin hanya daga Jalingo zuwa Ardokola, da kuma makaranta na gwamnati na secondary school bamu da shi, sai na community ne kawai. Wannan matsalan hanyar mu kogi, babban kogin Malam Garba nan, in kogin ta kawo dai yana cin mutane da yawa, amma muna da kwale-kwale kam. Wani lokaci kwale-kwale na juya mutum a ruwa. Yaran mu masu zuwa makarantar masu na nan sun mun rasa rayukansu ya yi yawa sosai. Muna nema wannan gwamnati ya taimaka mana, ya share mana hawa, ya mana gada kogin Malam Garba zuwa Ardo Kola, mu samu saukin rayuwa.
Na ji kayi maganar ilimi kuma, wanda kace shi ma batun ilimi yana ci muku tuwo a ƙwarya a wannan yanki naku.
Ilimi dai muna da primary tun 1975 aka kafa mana primary school, har zuwa yanzu mu dai ba mu samu secondary na award din na Ardo Kolan gabaki ɗaya, ba mu samu secondary na gwamnati ba, sai community. Community kuma lokacin da wannan mutanen daji suka addabe mu, mutane sun wase, yanzu ma makarantar ma ba mutane. Muna nema dai gwamnati ta sa hannu ta karɓa mana wannan makarantar, a nemi yaran da aka tura cikin gari a lokacin da wannan masu daji suka fafakare mu.
Wato 'yan ta'adda ke.
Na 'yan ta'adda, mu samu mu ma mu ci moriyan gwamnati ta wannan gefen ta ilimin din.
Baya ga ababen da hakimin wannan lardi ya bayyana, wasu daga cikin mazauna garin sun yi ƙarin haske akan wasu matsaloli da suka ce suna ci musu tuwo a ƙwarya.
Ni ne mai suna Jacob Jacquen daga karamar hukumar Ardo Kola ne. Rashin zaman lafiya, wato insecurity da muka samu, mun san cewa lalle mutane sun ji jiki gaskiya. Abubuwan da aka dan noma na daidai a ci abinci, mutane sun ɗauka, sun zo sun ɗauki gida a gari lokacin da kidnappers suka wargaza mutane. Da rana za a hau mashin a zuwa ɗebe ku a tafi da. To Allah ya taimaka an dan samu dan sayida kaɗan, gwamna ya taimaka an dan samu maharba sun koma. Yanzu matsalolin da muke fama da shi ɗiɗi ne gurin kwanciya kamar da mutane suke fama ɗin nan babu. Mu daga Jalingo a nan bakin kogi, waya 50 zai kai Ardo Kola zai kai mana wuta, pole waya 50 daga Jalingo ko. Amma ko da a ce dan sola nan dai a ba mu mu dan samu haske ma babu. Dan sola ɗin man da aka kawo guda takwas ne faɗin Ardo Kola gaba ɗaya. Duniya fa ta waye, su san cewa abin da suke zuba mana nan, mu ma muna nan muna lissafi, muna kalla, muna jira ne ran da su ma za su dawo mazaban su. Ba mu san da wani magana za su yi mana ba, da wani yare za su yi magana su gane mu gane ba.
Kana magana da Honorable Stephen Ardo. Akwai primary waɗanda suka wawwase haka nan suka rurrushe, ba su da yara ma ba su da wurin zama a wurin. Amma idan in gwamnati ta waiwaye mu, in kuma an ba mu cikakken security, lalle al'umman mu, yaran mu za su koma su je su yi karatu. Yanzu babban tsoron mu shine damina ta kama yanzu, yana zama mana da damuwa kada wani lokaci kaga kogi zai kwanta ya hana yaran din zuwa karatu. Muna da primary Healthcare, asibiti wanda aka ba mu tun zamanin Barde, tun zamanin Gongola State. Staff babu, kayan aiki babu, wayansu abubuwan da ya kamata asibitin din ta samu na magunguna da sauransu, saboda ta maintaining wancan community da ba za su iya fita da nisa ba, ko aifuwa ya tashi, ko gaggawa, ko wani abu ya faru, tun da mutane ne suke zaune a kawai. Ya kamata asibiti yana kusa da su domin a kula da lafiyansu. Abubuwa malam suna nan da yawa kawai.
Duka da an so shi ya inganta ƙasa ta tarar da waɗansunta za su yi sha'awa su ziyarce ta da kafar su su zo su yi.